Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Miftahu Zarbil, littafi na biyu, kashi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Makan ya tsaya yana kallon su sa'ad da suke ficewa ta cikin wawakekiyar ƙofar nan har sai da suka ɓace masa da gani. Sannan ya tuntsire da mahaukaciyar dariya cikin tsananin farin ciki yana mai cewa, "Shikenan, burina ya gama cika wannan kara." Haka dai Markawu Sabo suka ci gaba da tafiya a cikin ƙarƙashin ƙasa sai da suka yi tafiyar kwana 3, sannan suka iso birnin Surudul Asal wanda ake kira Madinatul Yulus. Birnin Madinatul Yulus ya sha bamban da birnin Madinatul Asrik inda sarki Surudul Makan ke mulki, domin su mutanen an gina su ne da zallan fararen duwatsu, sai dai su ma babu ƙasa ko tsirrai, sai wannan farin dutse wanda ya malale ko ina. Lokacin da su Markawu Sabo suka shigo cikin wannan birni na Madinatul Yulus, tsakiyar dare ne, don haka garin ya yi sit kamar ba mutane, kuma garin gaba ɗaya haske yake babu duhu. Mutum ba zai taɓa ganewa cewa dare ne ba face ya ɗaga kai sama ya ga ƙananan taurari cikin sararin sama. Sannan ya hango su Markawu Sabus kamar tsuntsaye suna shawagi a sama. Su dai su Markawu Sabus sun zama tamkar makafi domin jemagun da suke kansu ne ke masu jagora sai inda suka nufa da su. Lokacin da jemagun suka iso wani gabjejen fili mai tsananin faɗi da tsawo, sai jemagun suka sauko ƙasa gaba ɗayansu suka jera a layi suka kafa sansani. Ko da su Markawu Sabus suka duba can gaba nesa da shi cikin babban filin, sai suka hango cincirin da mayaƙan sarki Surudu Lasal tamkar yuyar ƙudajen duniya. Lamarin da ya firgita su Markawu Sabus kenan, zuciyoyinsu suka fara duka. Markawu Sabus ya dubi Boka Jinshan, Silvaina Salisa da kuma aljani Durmuza da ya ce, "Dubi mayaƙan can fa, yanzu da su za mu yi yaƙi a yawan su ya ninka namu sau 100. To wai shin sun san da zuwan mu ne har suka shirya ka?" Kafin wani daga cikin su Jinshan ya ce wani abu, sai suka ga wani doki mai fuka-fukai ɗauke da sarki Surudu Lasal ya ratso ta tsakiyar yiwuwar waɗannan mayaƙa a sama ya taho gare su, sai da ya rage saura kamu 7 a tsakanin, sannan dokin mai fuka-fukai ya sauko. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin sarki Surudu Lasal da su Markawu Sabus. Gaba ɗaya sura jikin Surudu Lasal iri ɗaya ce sak da ta Surudu Makan, tamkar Hassan da Usainu. Inda suka bambanta kawai shine Surudu Lasal kunnensa na hagu a yanke yake, kuma an huda kunnen an maƙala masa wani ƙaton yari mai ƙawanya. Bayan Surudu Lasal ya ƙare wa su Markawu Sabus kallo, sai ya tuntsire da dariya, sannan ya daka musu tsawa, duk suka firgice, hanta cikinsu duk ta kaɗa. Suka ji kamar su ruga. Nishan, Silvaina, Rumazali da kuma Salusa suka fara ɓoye fuskokinsu. Barkawu Sabus ne ya tsaya cakkan bai firgice ba. Surudu Lasal ya ce, "Ya ku waɗannan 'yan tatsitsan halittu, yanzu ku ne jaruman da ɗan uwana Surudu Makan ya turo don ku yaƙe mu, ku shiga baitul malinmu ku ɗauko ƙahon zinare. Ƙaryar ku ta sha ƙarya, domin ko shi da kansa ya zo nan mun fi gaban nan, bare ku da waɗannan 'yan mayaƙan nasa da ba su taka kara sun karya ba." Sun ƙwarin zuciya da tara da ka. Barkawu Sabu sai Surudu Lasal ya ce, "Ya kai wannan sarki, kai sani cewa ba a sanin macito sai miya ta ƙare. Haka kuma ai ba yawa bane alamun nasarar yaƙi, domin mazajen ƙwarai masu zuciyar dutse ƙalilan na iya samun rinjaye akan mazaje masu zuciyar karmami komai yawansu." Ko da jin wannan batu sai zuciyar Surudu Lasal ta kama tafarfasa kamar ƙirjinsa zai tsage ta faɗo. Daga inda yake tsaye Markawu Sabus na iya hango yadda ƙirjin nasa mai cike da gashi irin na zaki ke hurowa kamar zai kumbura ya fashi. Duk da dakakkiyar zuciya irin ta Markawu Sabus, sai da gabansa ya faɗi, shi ma ya ji kamar ya tsalle ya dirga daga kan jemagensa ya ruga da gudu, amma sai ya dake kaddara a ransa cewa tabbas yau mutuwarsa ta zo. Sarki Surudu Lasal ya ɗaga jama'arsa hannu alamar afka su Markawu Sabus, sannan ya zaburi dokinsa, sannan take dokin ya zabura a sukwane ya durfafo inda su Markawu Sabus suke. Da ya cikin matsiyacin gudu har yana tashi sama yana sauka, su ma kuwa dakarun nasa sai suka rufa masa baya. Sai ga dawakai masu fuka-fukai a sama tamkar gaba ɗayan tsuntsayen duniya ne ke taron biki. Ko da ganin haka sai Markawu Sabus ya waiga ya dubi su Misali ya ce, "Ya ku ‘yan uwa, ku yi sani cewa yau fa mun game da gabanmu, batun gudu ko ɓuya ba shi babu shi, ku zo kawai mu ma mu tare su a yi karan batta, ai ta kanta mutuwan ma mutuwa take." Jinshin ya ce, "Wace ce kuma mutuwa, ka santa ne?" Barkawu Sabus ya ce, "Ai ba komai bane mutuwar ba face bala'i da masifa, ka san kuwa idan tsanani yayi tsanani su ma cinye kansu suke yi." Yana gama faɗin hakan ya ɗaga takobinsa ta haske, ya yi kururuwa ya zunguri cikin jemagin da yake kai. Kawai sai jemagin ya ruga da gudu ya tunkari sarki Surul Lasal. Nan da nan sauran jemagun sa suka rufa masa baya tun gabanin a haɗu. Wuri ya cika da ruri da kururuwan mayaƙa. Na ta cin burin agwamutsa don a fara ta more. Wanda ya rage saura kamu ɗaya a haɗe su, sarki Surudu Lasal ya yi tsalle sama ya bar kan dokinsa.
Ya bangaji Markawu Sabus da ƙirjinsa na zaki. Markawu Sabus ya tsalle ya faɗo ƙasa sumamme. Al'amarin da ya firgita su Durmuzali kenan suka yi yunkura da nufin su juya da baya, sai aka afka musu da tsara, bisa dole suka tsaya suna kare kansu da mai da martani. Nan fa wuri ya hargitse cikin daƙiƙu kaɗan aka sumar da su Durmuzali, ya rage saura dakarai Sarki Surudul Makan da kuma su Surudul Asal ana ta artabu. Idan takobi ta haɗu da takobi, sai ga walƙiya da tartsatsin wuta na tashi. Duk wanda ya sake kuwa aka sari jikinsa, take yake narkewa, walau cikin mutanen Sarki Surudul Makan ko a cikin mutanen Surudul Asal. Da wannan yaƙi dai Surudul Asal ne ya zama gagarabadau, domin duk inda ya sa a gaban sai dai kaga yana karkaɗe maza suna zubewa ƙasa matattu, domin ya fi kowa ƙarfi, ƙwarewa, juriya da kuma jarumta. Sai da aka samu sa'a 5 ana wannan yaƙi sabar kawo sa ba su farfaɗo ba daga dogon suman da suka yi. Kuma duk wannan da dubniya da akan yi, kuma duk wannan da dubniya akan su ake yi, in ba dan ma gawarwakin waɗansu sun danne su ba, da tuni an karya da yansu. Wanda ya rage saura bai fi mutum 400,000 ba daga cikin mayaƙan Surudul Makan, sai Sarki Surudul Asal ya juya da baya ya ci gaba da ragargazan maza yana ihu da kururuwa mai firgitarwa, yana neman inda su Markawu Sabu suke. Kamar haɗin baki sai su Markawu Sabu suka farfaɗo a lokaci guda. Cikin sauri suka tutture gawarwakin da suka yanyame suka miƙe tsaye. Ko da suka yi arba da Sarki Surudul Asal bisa dokinsa mai fuka-fukai ya durfafo su yana ihu riƙe da takobi a sama, sai suka ruga da gudu cikin tsananin tsoro suna ihu suna waige, domin mutuwa suka gani muraran. Markawu Sabus ne a ƙarshe. Yana waigowa ya ga Surudul Asal saman kansa ya ɗaga takobinsa zai fulle masa kai. Saboda tsananin razana Markawu Sabus zai san sa'ad da ya ce, "Ya Ubangijin Musulunci, ka cece ni daga wannan bala'i." Gama faɗin hakan ke da wuya, takobin Surudul Asal ta dira a wuyan Markawu Sabus. Wata ƙara ta faru tamkar dutse aka sara. Take takobin Surudul Asal ta narke, shi kuma Markawu Sabus sai ya ji wani irin ƙarfi ya shige shi wanda bai taɓa jin kamar sa ba. Kawai sai ya shaƙo wuyan Sarki Surudul Asal, suka kama kokawa da naushin juna. Nan fa Surudul Asal ya raina kansa, don cikin ƙanƙanin lokaci Markawu Sabus ya haɗa masa jini da majina. Dakarun Surudul Asal kuwa suka yi ca akan Markawu Sabus suna saransa, amma kamar susa suke masa, bai ma kula da su ba. Kawai sai ya ci gaba da tumurmusa Surudul Asal. Da ya ga yana neman ɓata masa lokaci, sai ya ɗaga shi sama ya faɗa da ƙasa, ya take wuyansa da ƙafa guda. Ko da ya kama hannunsa guda ya ja da ƙarfi, sai hannun ya tumɓuke daga gangar jikin. Surudul Asal ya kwana da ihu saboda tsananin zafi da zuge. Markawu Sabus ya ci gaba da tsitsin kashi sai da ya filla filla da shi daga ko da ganin yadda aka yi da Surudul Asal, sai gaba ɗayan mayaƙan nasa sai fashe da kuka suka yi cakan Markawu Sabus. Yayin da Markawu Sabus ya ga sun yi masa rubdugu, sai ya kwaci takubba biyu a hannunsa ya ci gaba da ragargazar su. Shi kaɗai ya zama shaidani a tsakiyarsu, ya rinka cinikin mutuwa. Su Boka Jinshan ko da sauran tsirarin dakarun Surudul Makan suka koma gefe ɗaya suna kallon ikon Allah, domin al'amarin ya wuce saninsu. Markawu Sabus bai gushe ba yana saran mayaƙan nan har sai bayan sa'a 5 sannan ya ƙarar da su gaba ɗaya. Yana gama da su ne ya faɗi ƙasa saboda tsananin gajiya, ya kama aiki da numfarfashi. A lokacin ne su Boka Jinshan suka rugo gare shi don su rungume shi, amma sai dan misali ya sauko su da hannu ɗaya, sai ukun ya ce, "A kul ko raɓe shi." Wai sani cewa a halin yanzu Markawu Sabus ya zama abokin addinin Musulunci, domin sunan Ubangijin Musulunci ya kira ya samu wannan gagarumin ƙarfi mai ban al'ajabi. Duk wanda ya je kusa da shi daga cikin mu ƙonewa zai yi, tunda mun kasance ma'abota tsafi. Abin da za mu yi kawai mu lallaɓa shi har mu gama ɗebo ƙawunan nan guda shida. Ko da haka sai Boka Sulbaini ya ce, "To me zai hana ne mu ma mu da gaskiya da wannan addini na Musulunci? Tun da gashi yanzu a zahiri mun ga ƙarfin Ubangijinsa. Ko in ba dan Markawu Sabus ya kirawo sunansa ba, da tuni yanzu gaba ɗayan mu mun hallaka." Ko da jin wannan mutu sai aljani Dirmuzali ya ce, "Duk wanda ya yi yunƙurin karɓar wannan addini a cikin ku sai na hallaka shi. Dole ne ku bi sannan mu kammala wannan aiki wanda mai girma Shamar ya turo mu." Sa'ad da Markawu Sabus ya ga Dirmuzali sun loke a baya sun ƙi zuwa wajensa, sai ya miƙe sai ya taho inda suke. Kafin ya iso dab da su sai aljani Dirmuzali ya ce, "Dakata a nan, kar ka ƙaraso nan wajen." Cikin mamaki Markawu Sabus ya ce, "Don me za ka ce na ƙaraso wajen ku? Ashe ku ba 'yan uwana ba ne, abokan tafiya?" Dirmuzali ya bushe da dariya sannan ya ce, "Ai daga yau ka zama dodo gare mu, domin kana kusantar mu za mu ƙone. Domin ka zama abokin addinin Musulunci. Abin da nake so da kai shine mu je yanzu ka yi mana jagora mu ɗauko ƙahon zinare a cikin baitul malin wannan gari. In ya so mu ce zuwa sauran duniyoyin guda huɗu mu ɗauko ragowar ƙahonni. In dai muka samu nasara hakan da wannan ƙarfi naka kuma mu ma za mu ba da gaskiya da wannan addini na Musulunci." Yayin da Markawu Sabus ya ji wannan batu sai mamaki ya kama shi da ya cewar shi yanzu ya zama musulmi, alhalin kuma bai san yadda aka yi shiga addinin Musulunci ba, amma kuma ya san cewa tabbas yanzu ya yi imani da Ubangijin Musulunci. Markawu Sabus ya dubi aljani Misali ya ce, Idan har kun amince za ku ba da gaskiya da addinin Musulunci bayan na yi muku jagora mun ɗebo ƙawannin nan, na amince ni ma. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, Markawu Sabus ya wuce ga wasu Dirmuzali suka bi shi a baya har zuwa cikin baitul malin sarki Surudul Asal. Suka ɗauko ƙahon zinare sannan suka fito. Daga nan kuma suka sake nutsewa cikin ƙarƙashin ƙasa suka isa duniya ta uku. A nan ma aka tafka gagarumin yaƙi, kuma Markawu Sabus ne sanadin nasarar yaƙin. Aka ɗauko ƙahon zinare aka wuce zuwa duniya ta huɗu. Aka dai sai da suka je har duniya ta bakwai suka samu nasarar ɗauko ƙawannin nan shida. Suka dawo baya suka kawo wa sarki Surudul Maka. Sai tsananin murna ya karɓa ya sa aka ɗebo duwatsun wuta aka ba su, suka yi sallama da shi suka tafi suna murna, shi ma yana. Wanda suka fito daga cikin ƙarƙashin ƙasa, kafin wani daga cikin su ya wani yunƙuri, tuni aljani Durmuzali ya fesa Markawu Sabus wani shuɗin hayaƙi. Take Markawu Sabus ya faɗi ƙasa sumamme. Durmuzali ya sama da su bokajin shan tare da duwatsun wuta suka kule a cikin gajimare. Suka bar Markawu Sabus a nan cikin daji kwance, bai san halin da yake ciki ba. Wannan shine abin da ya faru ga su Markawu Sabus bayan sun samu nasarar samo abubuwa guda biyu waɗanda Shamaru ya turo su samowa don a kera buguwar Muktawu Zarba, wacce da ita ne za a buɗe fadar sarki Azumul Galar ɗauko kundin tsatsubansa. Al'amarin su Jafar kuwa, lokacin da iska kundin tsatsuba ta watso su waje cikin tasu duniya, sai suka faɗo gaban kundin tsatsuba, kuma shafi na 324 ne a buɗe. Nan fa suka kama haki da numfarfashi kamar ransu zai fita. Ko da Jafar ya dubi Yalisa da Gulzum sai tsoro ya kama shi. Ba komai ba ne ya haddasa hakan ba face ganin Yalisa ta ƙara girma sosai, ta zama cikakkiyar budurwa. Shi kuma Gulzum furfurar kansa ta ƙaru. Kamar yadda Jafar ya tsaya yana kallon su cikin mamaki, su ma haka suke kallon su cikin matuƙar mamaki, domin shi ma ya girma ya zama saurayi har da gashin baki a fuskarsa da wani ɗan ƙaramin saji. Gaba ɗaya kamannin Yalisa da na Jafar sun sauya sun ƙara kyau. Kamannin Gulzum ne kaɗai ba su sauya ba face wannan ƙarin furfura da ya samu. Jafar ya dubi Yalisa yana mai nuna ta da hannu ya ce, "Yalisa, ke ce kuwa?" Ita ma sai ta nuna shi ta ce, "Jafar, kai ne kuwa?" Nan take suka rungume juna suka kama kukan farin ciki. Shi ko Gulzum sai ya bushe da dariyar murna, sannan ya dube sai ya ce, "Ai na san dole ne ku yi mamakin yadda kuka yi saurin girma haka. Amma bai kamata ku yi mamaki ba idan kuka yi la'akari da yawan shafukan da muka shiga a cikin kundi. Ku duba, ku duba, ku gani, a cikin shafi na 324 muke yanzu. Wannan na nuna cewa yanzu mun samu shekara 6 da 'yan watanni a cikin kundi, duk da cewar yanzu a cikin gaggawa muke karatunsa, amma ba mu isa mu rage wa kanmu lokaci ba ko mu ƙara, dole ne sai mun yi shekara 20 cif a cikinsa sannan za mu kammala karanta shi." Ko da jin wannan batu sai jikin Jafar da na Yalisa ya sanyi gaba ɗaya. Gaba ɗayansu suka koma gefe ɗaya suka zauna cikin matuƙar damuwa, duk suka yi zugun suna tunani mai zafi mai zurfi. Ko da ganin haka sai tausayin sai ya kama Gulzum, ya ƙaraso gare su ya dafa Yalisa ya ce, "Ya shugabata, washin tunanin me kuke yi ne haka ke da Jafar?" Yalisa ta yi ajiyar numfashi ta ce, "Ni kam ba komai nake tunani ba face mahaifina wanda ya rabo ni da shi shekara 6 kenan. Hakika inda na san wannan al'amari zai kasance mani da ban nemi na karanta wannan littafi ba." Sa'ad da Yesu zo nan a zancensa ta zo nan a zancenta sai hawaye ya zubo wa Jafar ya ce, "Ya ke masoyiyata, ki sani cewa ni ma tunanin na mahaifin nake. Kuma na yi nadama bisa halina na rashin jin magana da karambani. Domin karambani na bai haifar mini da komai face tsananin wahala, ƙunci da tashin hankali. Inda na san cewa zan shiga cikin wannan hali da ban nemo ki ba, mun ɗauko wannan tsinannen littafi ba." Sa'ad da Jafar ya faɗa haka sai hawaye ya zubo wa Gulzum, ya rungume Jafar yana mai cewa, "Ya kai abokina, kai sani cewa ita kazar wahala in dai mutum ya yanka ta dole ne ya ƙarasa fige ta. Inda muna da rabon barin wahala da tun haɗuwar mu da jarumi Ubairu za mu rabu da ita, domin da tuni mun karɓi addinin Musulunci a hannunsa. In kuma mun karɓi addinin Musulunci da ba za mu buɗe kundin zaɓe ba har mu fara karanta shi." Wata Jafar ya ji wannan batu sai ya shiru yana mai nazari a cikin ƙwaƙwalwarsa. Daga can sai ya janye jikinsa daga na Gulzum, ya dube shi ya dubi Yalisa ya ce, "Kun san wani abu kuwa?" Su biyun suka kaɗa kai alama ba sani ba. Jafar ya ce, "Inda a ce za mu sake saduwa da jarumi Ubairu da mun ba da gaskiya da addinin Musulunci kuma mun nemi gafararsa bisa cin amanarsa da muka yi. Domin ni yanzu ina ji a cikin zuciyata cewa wannan addini na Musulunci shine gaskiya. Tsafi da bautar gumaka kuwa ba komai bace face toshewar basira da ɓata. Ku tsaya ku yi tunani, inda tsafi gaskiya ne, ya za a yi mu kasa ceton kanmu daga cikin wannan bala'i tun da ke Yalisa kin gaji tsafi? Wai me yasa duk irin ƙarfin tsafin sarki Lu'manu jarumi Ubairu ya samu nasara a kansa?" Sa'ad da Jafar ya zauna a zancen sai jikin Yalisa da na Gulzum ya sake yin sanyi sosai, suka shiru ba su ce komai ba. Har Yalisa ta buɗe baki za ta ce wani abu sai kundin tsatsuba ya buɗe kansa zuwa shafi na 325. Sai ga hoton wani babban birni mai ƙayatattun gine-gine, a ƙasansa an yi rubutu kamar haka. Wannan birni birni ne na wuya da daɗi, an ƙirƙire shi kimanin shekaru 1000 baya.
Mai karatu, shigo cikinsa ka sha kallo. Wadda siririyar muryar nan ta gama karanta wannan jawabi, sai iskar cikin kundi ta yi fitar burgu ta zuƙe su. Ta zuƙe su Jafar suka zama 'yan mini-mini suka shige cikinsa. Ko da siririyar muryar nan ta gama karanta wannan jawabi, sai iskar cikin kundi ta yi fitar burgu ta zuƙe su Jafar. Sai iskar cikin kundin ta yi fitar burgu ta zuƙe su Jafar suka zama 'yan mini-mini sai shige cikinsa. Kawai sai tsintar kansu suka yi a tsakiyar wannan babban birni. Birni ne mai ban sha'awa da ban mamaki. Gaba ɗaya gidajen garin an gina su ne da tubalin zinare, kuma duk iri ɗaya ne, babu wanda ya fi wani faɗi ko tsawo. Ko ina ka duba, wata irin ciyawa ce ta lulluɓe ƙasa mai tsananin taushi da daɗin takawa. Wani abin mamaki shine mutanen garin gaba ɗayansu yara ne ƙanana waɗanda ba su fi shekara 7 7 ba, kuma duk kansu ɗaya, shekarunsu ma ɗaya, gaba ɗayansu kyawawan 'yan mata ne, babu namiji ko ɗaya. Abin da zai ƙara baiwa mutum mamaki shine suna ta aikace-aikace irin wanda manyan mutane suke masu ƙarfi ke yi. Kai, wani aikin ma ko aljani Bulzum aka sa da shi sai ya jigata ainun. Ko da ganin su Jafar sai yaran suka yanyame suna shiwa da murna, kuma suna ta taɓa jikin Jafar da Elisa, suna masu mamakin ganin irin surar jikinsu. Wasu suka yi ta taɓa ƙirjin Elisa, wasu kuma suka rinƙa taɓa gashin bakin Jafar da sajensa. Al'amarin da ya fusata Jafar kenan, ya daka musu tsawa. Bisa mamaki sai Jafar ya ga duk sun razana, sun ja da baya, sun daina taɓa su. Ba zato sai ƙofar wani gida ta buɗe, sai ga wata doguwar mace kyakkyawa a kimanin shekaru 40 ta fito. Kallo ɗaya za ka yi wa matar kasancewa tana da nasaba da waɗannan yara, domin kamar su ɗaya da ita. Matar ta tsaya ta ƙara su Jafar kallo, sannan ta yi murmushi ta ce, "Marhaban da manyan baƙi, ina yi muku barka da zuwa birnin jinsi ɗaya. Ku biyo ni zuwa cikin gidana domin mu tattauna muhimmin al'amura." Tana gama faɗin haka ta juya ta nufi cikin gidanta da ta fito daga ciki. Ba tare da wata gardama ba su Jafar suka bi ta a baya. Da shigar su cikin gidan sai kansu ya ɗaure saboda ganin irin kayan da aka shirya a wani tangamemen falo. Da wani abu na jin daɗin rayuwar duniya akwai shi a ciki. Abinci, abin sha kuwa ga su nan iri-iri, har da wanda su Jafar ba su taɓa gani ba a rayuwarsu. Duk irin yawon da suka sha a cikin kundin tsatsaba, duk abin da su Jafar ke buƙata ba sai sun ɗauko da kansu da hannunsu ba, suna miƙa hannu abin zai taso da kansa ya dira a hannunsu. Bayan sun ci sun sha sun yi hani'an, sai matan nan ta sake duban su ta yi murmushi, sannan ta ce, "Ya ku waɗannan manyan baƙi masu daraja, ku sani cewa ni sunana Asiyatul Lauras. Gaba ɗaya yaran nan da kuka gani a cikin garin nan ‘'ya'yana ne, ni na haife su. Duk shekara ina haihuwar ‘'ya'ya 40,000, kuma ban taɓa haihuwar ɗa namiji guda ɗaya ba. Waɗannan ‘'ya'ya nawa ba sa girma, iyakar girmansu kenan yadda kuka gan su. Wannan al'amari na jefa ni cikin matuƙar baƙin ciki, da duk da cewar ba mu rasa komai na jin daɗin rayuwa ba, ina matuƙar son na ga na haifi ɗa namiji, kuma ina son na kasance ‘'ya'yana suna girma, amma abu ya gagara. Ya ku waɗannan baƙi, ku sani cewa ba wani abu ne ya haddasa mini wannan masifa ba face wani azzalumin sarkin dodanni wanda yake zo mini duk shekara yana saduwa da ni. Yana gamawa da ni zai tashi ya tafiyarsa. Bayan tafiyarsa da tsawon rabin sa'a sai na fara haihuwar ‘'ya'ya, har sai na haifi guda 40,000. Sai dai wannan sarkin dodannin komai nasa irin na mutane ne face hannayensa da ƙafafunsa waɗanda irin na gwaggon biri ne. Ko ina a jikinsa gashi ne, a fuska ya kasance kyakkyawa kuma babu gashi a fuskarsa. Ya kasance murɗaɗɗen ƙato mai tsananin ƙarfin damtse. Babu wani makami da ke tasiri a jikinsa bare ya yi masa lahani. Idan zai zo yakan zo ne tare da mutanensa waɗanda suka kasance irinsa, kuma sukan zo bisa dawakai su da yawa. Ba zan iya misalta muku adadinsu ba. Kafin ku zo nan na yi mafarki da zuwan, kuma a cikin mafarkin na an nuna min cewa ku ne za ku yaƙi wannan dodo da jama'arsa, ku yi mana maganin su. Ku sani cewa duk abin da na yi mafarkinsa wannan abun yana faruwa a gaske, don haka ni yau ina cikin matuƙar farin ciki da na ganin ku." Yayin da su Jafar suka ji wannan batu sai suka dubi juna cikin matuƙar mamaki. Sannan Jafar ya duba Asiyatul Lauras ya ce, "Ya ke wannan mata mai baiwar haihuwa, ki sani cewa mu ba mu kasance mayaƙa ba. Ta yaya za mu iya tare wannan basamudan dodo alhalin kin ce makami baya tasiri a jikinsa da kuma na jama'arsa, kuma kin ce baki san yawan adadinsu ba? Ai ko ba komai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, bare ma mu ba mu da ƙarfin Asiyatul Lauras. Ba mu da ƙarfin." Asiyatul Lauras ta ce, "Ni dai ba ni da wata shakka akan ku, na tabbatar da cewa za ku iya kawar da dodo Abulungu da jama'arsa in dai kuna da niyya, sai dai idan ba kwa son ku taimake ni. Ku sani cewa idan ma ba ku yaƙi dodo Abulungu ba, in dai ya iske ku a nan sai ya kashe ku, domin bai yarda ya ga wata halitta kusa da ni ba face waɗannan ‘'ya'ya nasa." Ko da Asiyatul Lauras ta zauna a zancenta, sai Jafar, Elisa, Buluzin suka sake duban junansu cikin tsananin damuwa. Elisa ya ciji yatsa ya ce, "Kash, Kash, sai mutum baya nan sannan ake sanin mahimmancinsa. Yau ga ranar Mazalish, inda tana nan da yanzu ne za ta yi mana tunanin dabara cikin gaggawa. Jafar ya ce, ƙwarai kuwa, ai rashin Mazalish a gare mu ba ƙaramar asara ba ce. Shi kuwa Bulzum sai ya matso ƙwalla daga cikin idanunsa ya ce, haƙiƙa kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Jafar ya yi shiru ya sake shiga sabon tunani da nazari. Daga can sai ya duba Asiyatul Laura sai ce, ya ki wannan mata, shin a wani lokaci su Dodo a Bulungu ke zuwa? Asiyatul Laura sai ce, sukan zo ne duk ƙarshen shekara da magariba, kuma yau saura kwana 10 cif su zo. Yayin da Jafar ya ji wannan amsa sai ya shiru ya sake yin tunani. Sannan ya ce, kin ce ƙarfe baya tasiri a jikinsu. To shin suna iya lalata ƙarfe ne da ƙarfin hannunsu? Asiyatul Lauras ta ce, a'a, ba sa iya. Amma dai suna zuwa riƙe da muggan makami. Wasu ma ko a labari ban taɓa jin masu kaifinsu ba da tsininsu. Jafar ya yi murmushi sannan ya duba Asiyatul Lauras ya ce, abin da nake so da ke shine ki tara 'ya'yanki, 'ya'yan nan naki gaba ɗaya, ki gaya masu cewa su fara shiri, za mu yaƙi su Dodo a Balangu nan da kwana 10. Kuma ki sa a ƙera mana ragar ƙarafa mai yawa, wacce da ita ne za mu kama su a Balangu mu rinƙa watsa su wuta suna ƙonewa. Mu rinƙa watsa musu wuta suna ƙonewa. Ina ganin da wannan dabara ne kaɗai za mu iya samun galaba a kansu.
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa